Kallo, assalamu alaikum, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na Musayar Basira tare da Farfesa Salisu Shehu na Jami'ar Bayero da ke Kano. Farfesa, kana maganar wani mizani na karatu, ka ce dole yaro sai ya samu credit. Shi na ke cewa credit hours ko wani abu ne?
Eh, shi ne.
Sai ya ci 120.
Eh, sai ya ci 120, amma wannan a tsurar course ɗin da aka ba shi ya karanta. Amma banda wannan 120 ɗin, ka yi maganar akwai yadda ake karantar da yaro ya san makamar karatu a jami'a da wane ne da wane ne.
Na'am.
To banda wannan, to akwai kuma wasu kwasa-kwasai waɗanda ake ce musu general studies. Wannan duk course ɗin da yaro ya zo yi a jami'a, imma wato misali arts, imma science, imma wato misali engineering ko medicine ko law, duk course ɗin da ka zo yi a jami'a, to dole sai ka yi general studies ɗin nan.
Shi yasa aka kira su general.
Eh, wato karatu ne.
kowa da kowa Sai ya yi shi.
Wato umman magamiya, ka fahimta? Ta game kowa da kowa. Course ɗin ya game kowa da kowa, ka fahimta ko? To a cikin kwasa-kwasan nan akwai shekarar farko, akwai abin da ake koya ma yaro, ana ce masa study skills. Wato yadda ake sanin makamar yin karatu a jami'a.
Study skill.
Study skills. Wannan ya ƙunshi a koya ma yaro yadda in ya shiga lecture ya kamata ya rinka ɗaukar lecture in malami ya shigo yana lecture.
Gurin da ya kamata ya ɗau rubutu, gurin da ya kamata ya saurara.
ya Saurara da sauransu. Ya ƙunshi koyar da yaro yadda ya kamata yi karatu.
Da yadda ake assignment.
E, wato bari ma kafin mu je can. Yadda ya kamata yi karatu.
Yadda ya kamata ya yi karatu.
Wato shine in ya zo an ba shi ko wani note ko ya samu wani littafi, yaya ya kamata ya yi karanta littafin, ka fahimta, yadda zai fahimta, yaya salo-salon karatu yake dangane da lokacin da yake da shi a gabansa. To sannan kuma a koya masa yadda ya kamata ya yi irin su assignment, su test da waye da sauransu, muhimmancin assignment, muhimmancin test, muhimmancin halartar lecture da illar kin wato halartar lecture. Sannan uwa uba a koya masa yadda zai yi mu'amala da ɗakin karatu, shine library. Saboda yaro ya taho daga makarantar sakandare, kuma kamar yadda ka sani, yawanci makarantunmu ma na sakandare, musamman a zamanin yanzu, babu ma library din. Don haka za ka iya samun yara sun zo jami'a, basu ma, wasu ma wallahi za ka samu ba su ma taɓa shiga ɗaki mai sunan library ba.
Ba su taɓa shiga ba.
In kuma akwai library a makarantarsu, ta yiwu library makarantar tasu kawai ɗaki ɗan ɗaki ne ɗan guda ɗaya, watakila kanta da take cikin ɗakin, shelf na littattafai bai wuce kanta ɗaya ba.
Kaga bai san yadda zai nemo littafi.
To yanzu ya zo jami'a, ya zo ya tarar a jami'an nan akwai library mai wato misali hawa kamar uku.
Kuma yana nemo wani littafi ƙwaya ɗaya.
da kuma Sassa daban-daban. Kuma yanzu an ba shi assignment, ko ba haka ba?
Haka.
Kuma zai je ne ya nemi littattafa, ba littafi ɗaya ba, a library ɗin nan. Ya za a yi ya je ya nemi littafi a library? Kaga za a koya masa wato misali yadda ya kamata in ya je library ya nema, a koya masa yadda sassa-sassa daban-daban na yadda library take, ko ba haka ba? Akwai sashen serial section, wato jaridu da mujallu, wanda ya kamata a nuna musu muhimmancin shiga su rinka karanta jaridu don su san Current affairs, al'amura ne yau da gobe.
Da mujallu.
Akwai tsarin sashen wato periodicals, wato journals kenan, mujallu. Akwai kuma tsarin wato abin nan reference, shine inda ake ajiye littattafai masu muhimmanci na musamman wanda Ka bar littafin wurin.
Sai dai ka je ka yi nazari a gurin. Ka bar shi a gurin.
Akwai inda suke a sashi ne wanda suke ake kiransa reserve section, wanda wannan tsaronsa ma ya fi Wato ainihin misali wajen reference section ɗin nan, wanda sai ka zo da ID card kafin ma a barka ka shiga. Wani zubin ma a wannan sashe din ba a barin dan aji ɗaya ko dan aji biyu ya shiga, sai dan aji huɗu ko kuma wanda yake masters ko yake karatun digirin digirgir, wato dakta, Da sauransu.
Yadda dai ya kama.
Sannan akwai general circulation, shine wato inda za ka je ka zauna ka yi karatu, kuma kana da damar ka ɗauko littafi a wajen ka karanta a library, ka tashi ka bar shi, ko kuma ka ɗauko ka zo a baka aransa na kamar sati 2, ka fita da shi daga library din, in ka gama amfanin ka ka dawo da shi. To duk wannan sai an koya ma yaro in ya shiga jami'a.
Farfesa, dai mu fahimci ma'anan credit hour ɗin nan da kyau.
E, to wannan shi wannan course din yana da credit shi ma.
Shi ma da nasa credit.
Da nasa credit din, credit biyu ne yawanci ake badawa.
Wato ka zo inda nake so kai mana bayani. Za ka ga wata lecture idan an shiga ana awa 2 a fito. Wata akan yi awa 3 a fito.
Haka ne.
Akwai awa 4?
Akwai awa Kwarai kuwa.
Akan yi awa 4 a fito. Awa 1 fa?
Akan yi awa 1.
To wa'annan yawan awoyin
In credit ɗaya ne, to lecture awa 1 za a yi.
Wato in ka ji an ce maka wannan course din Credit awa 1 ne, ana nufin za ka yi awa 1 ana koya maka.
Eh, credit ɗaya. Eh, to in lecturer in Zai yi awa 1 yana lecture na tsawon satuttuka ko makonnin da za a yi a wannan zangon karatu.
Kuma dama an tsara cewa ga yawan karatun da za a yi a kowace awa.
Kwarai da gaske.
Saboda haka wanda ya samu wannan karatu da ya kai yawan na awa 120, shi ake cewa ya sami credit hours 120.
120, wato awanni na karatu 120.
a sati. Eh, wato yadda ake tsara timetable ta karatu, ko kuma misali idan an ce za ka yi credit a 18 a semester ɗaya, ana nufin kowane sati za ka yi karatun awa 18 a cikin aji.
A semester, a zangon karatu. Eh, a kwasa-kwasai daban-daban.
A kwasa-kwasai daban-daban.
Eh, ta yiwu kwasa-kwasan kowanne credit biyu ne, ka fahimta ko?
Eh.
To kaga kowane zai zama kwasa-kwasan guda tara kenan.
Idan awa 18 aka ce.
Idan awa 18 ne.
In akwai mai uku?
Eh, in akwai mai uku.
To kaga lissafi zai canza.
Zai canza. In uku uku ne dukansu, in uku uku ne dukansu, kwasa-kwasa za su zama shida kenan. Amma malamai in sun zo lecture sai sun yi awa 3 a aji.
To ko da ku an yi awa 2, to ƙarshen satin za a yi awa 1 daban.
Eh, haka ya kamata.
Dole dai sai an yi ta.
Haka ya kamata, haka ya kamata.
To farfesa,
To ai ina maka bayanin irin wato general studies course din, saboda kayi bayanin akwai yadda ake koya ma yaro sanin makaman yadda zai
Eh, wanda shine da kai bayani cewa ƙarƙashin general studies zai faɗo.
To banda wannan, ka san tun da tsarin karatu na Najeriya, wato yare da gwamnatin Najeriya ko ƙasar Najeriya ta amince a yi amfani da shi wajen koyarwa da kuma wato misali sadarwa shine yaren Turanci. To don haka in mutum ya zo, duk jarabawa da zai yi a jami'a dole da Turanci zai yi. Na fata ka fahimta.
Na'am.
To don haka saboda a ƙara inganta Turancin yara in sun shigo jami'a, to akwai wato cikin irin waɗannan kwasa-kwasai na general studies akwai abin da ake kira use of English.
Use of English.
Ko kuma communication skills.
Communication skills.
Wato kwarewa akan wato sadarwa.
Turancin dai.
Turanci ne za a koya ma yaro.
Shi ma kowa sai ya yi shi.
Shi ma kowa sai ya yi shi.
Da likita.
Kuma dole sai ya ci.
Da injiniya sai ya ci kuma?
Eh, sai ya ci dole.
In bai ci ba sai ya sake maimaita.
Sai ya sake maimaitawa, kuma zai ci gaba da ɗauka in bai ci ba har ya kai shekarar ƙarshe. In har aka kai shekarar ƙarshe bai ci ba, to wannan zai iya riƙe shi sai ya maimaita shekara.
To ni farfesa, wani abin yakan bani mamaki. Idan manufar a koyawa yaro Turancin nan ita ce ya iya don ya iya karatu, to duk ya ci gaba ɗaya sauran subject ɗin, Turancin ne bai ci ba, me yasa ba za a bar shi bai tafi?
Eh, to ai ka san aka sanya ka'ida kuma aka ce kowa, ka san ita dai ka'ida dole a yi mata tirke.
Haka ne.
Ba za ka sanya ka'ida ka ce to shikenan kawai, wato wanda ya ga dama ya yi, wanda bai ga dama ba ya yi ba, kaga ba za a samu matsala.
Dole sai akwai tirke.
Kuma musamman ka san akwai matsala. To sannan kuma in dai ka sanya ka'idan nan akan kowa dole sai ya bi, wa in minkum illa wariduha.
To kawai a tafi a haka.
To dole ne kawai, kaga wani in bai ci ba dole dai a tsaya sai ya ci, saboda in ba haka ba ya zama an yi awo da mizani biyu kenan.
Haka ne. To farfesa, akwai ka'idoji na cin jarabawa. Tunda kana magana cin jarabawa.
Haka.
Akan kasa a ce akwai attendance ko zuwa aji kullum, akwai su continuous assessment wanda ake wa ɗalibai, da kuma ita kanta jarabawa.
Eh. Haka ne.
Su waɗannan, me yasa aka tsara karatu a jami'a ya zama a haka?
Eh, domin saboda shi komi dole ya zan ana yin sa akan tsari kuma akan ka'ida. Bai kamata a ce a bar abubuwa su zama ta ci barkatai ba. Misali, a ce yaro zai je aji lokacin da ya ga dama kuma ya bar aji lokacin da ya ga dama, ko kuma a ce zai yi aiki irin na karatu da ake bukatarsa, mas'uliyai na karatu, zai yi abu wanda ya ga dama ya bar wanda ya ga dama. Kaga abubuwa ba za su tafi daidai ba.
Za su tafi daidai ba.
Dan adam yana da hankali, ya fi dabba hankali, amma dan adam ne ake wa doka, ba a yin doka wa dabba.
Ita sai dai a ɗaure ta da igiya.
Ko ba haka ba? So don haka yaro ya zo makaranta, mahaifinsa ya ba shi kuɗi, ya baro garinsu, ya baro iyayensa, ya baro 'yan uwansa, kuma yana da hankali, ya mallaki hankalinsa. So in aka zo aka ce kawai yayi yadda ya ga dama, to wasu ba za su tsaya su yi abin da ya kamata ba. Ai kamar duniyar nan ce da Allah ya halitto mu don mu bauta masa, ko ba haka ba?
Na'am.
Aka ce za a bar mutane haka kawai, da yawa gashi nan ma duk daga ka'idoji ga suka ga dama da sauransu.
Amma waɗansu suna abin da suka ga dama, kuma su ne matsalar rayuwa.
Eh, sosai ma kuwa.
To su ma wannan su za su zama matsalar karatu.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To shi a attendance,
Don haka dole a sa ka'idoji cewa na farko wajibi ne shiga ajin karatu. Ka zo ka yi karatu. Misali, za a yi sati 12 ana lecture, daga baya za a yi sati 2 da za a ɗauka jarabawa. To wannan zangon karatun ya zama yana da makonni 14 har da makonni 2 na jarabawa. To makonni 12 nan duk ana lakcoci ne. To wajibi ne ɗalibi a tabbatar ya halarci lakcocin nan don a tabbatar ya samu karatun da ake buƙata ya samu a horon da ake masa na ƙwarewar da zai yi a kan fanni kaza. Misali, mutum yana so ana so a koya masa ya zama likitanci, kuma amma sai ya zama na a bar shi haka kawai, ba zai zo aji ba ya samu horon da ya kamata don ya zama likita.
Musamman shi bai sanya ake a zama likitan ba.
To ya za a yi zama likitan?
Dole a tsara masa yadda zai zama likitan.
Kwarai da gaske. To don haka shine, to amma akwai lalurori na rayuwa. Rayuwa dole yau da gobe an ce sai Allah, ko ba haka ba?
Haka.
A makonni 12n nan, ko rashin lafiya za ta iya bijiro ma yaro, ko kuma wani dalili daga cikin dalilai dai na rayuwa za su iya bujirowa. To don haka shine yasa aka ce to ka'ida ita ce dole ne duk makonni 12 nan da ake yi na lecture, yaro ya zan ya tabbata ya halarta. To amma in har za a samu wato rashin halarta, to kada rashin halartar nan ya gota kashi 25 a cikin 100. Ma'ana dole yaro sai ya cika ka'idar wato kashi 75 ya samu attendance, wato ya samu halartar karatu kashi 75 a cikin 100.
Sati 9 kenan.
Yanzu misali kamar sati 9 kenan.
In sati 12 ne.
In sati 12 ne. To sai ya cika wannan ka'ida kafin a yadda ya zauna ya yi jarabawa.
To ba maki za a bashi ba?
Ba maki za a bashi ba.
Amma kuma in
Wasu suna ba da wasu malaman akan bisa ka'ida sukan ba da maki ga attendance din.
Bisa ka'ida ko kuma bisa nasu tsarin.
Eh, bisa nasu tsarin, wanda kuma ba laifi ba ne, don su ƙara tabbatar da cewa sun shajja'a yaran. Ka fahimta ko?
Amma idan misali makaranta ta ware cewa yaro sai ya samu kashi 75 na attendance zai zauna jarabawa, kuma yaro sai ya ci waɗansu maki a test da assignment da sauransu, sai malami ya ɗauko makin attendance ya ba yara, ba ka ganin ya saɓawa ka'idar da makaranta
A ba wata saba, ka san saboda zai iya rage, misali a yadda abubuwan suke, wato kasan maki akan 100 ake yi. Ita tsoron jarabawa ana ba ta 60, ko ba haka ba?
Na'am.
Su kuma irin su assignment ko kuma ce continuous assessment, Ana ba shi wato ainihin misali 40 ne, ka fahimta? To babu laifi dan malami ya ce to shi continuous assessment ɗin nan ya kasa 10, zai ba da makin ne ga attendance.
Na'am, 10 ga test, 20 ga assignment misali. Kaga 40 ta haɗu.
40 ta haɗu, ba wai in ya ce
Kuma dama tsarin ya baya wa malamai dama.
To ai misali a cikin tsarin akwai abin da ake kira, shi yasa in aka zo ba da digiri akan ce wato abin nan, saboda an samu wannan da za a bashi digiri ɗin nan, an tabbatar da cewa wato ya cancanci a bashi digiri din ta fuskar wato hali na nagarta, ta fuskar nagarta da kuma ƙwarewar ilimi ko samun horo na ilimi.
Wato ba wai tsabar karatun ilimin ba ne cin jarabawa, har da ɗabi'un mutum.
Kwarai da gaske. To me laifi don malami ya ba da maki ga ɗabi'a? Domin halattan aji akan lokaci ɗabi'a ce, tarbiyya ce.
Ɗabi'a Ce, tarbiyya ce.
Ko ba haka ba? In yaro ba zai iya wato misali tsayawa akan ka'idar halattar karatu akan lokaci ba, in ya zama ma'aikaci, wani irin ma'aikaci za a yi?
Za a yi gurɓataccen ma'aikaci.
Zai zama ma'aikaci mai amaja, ko ba haka ba? Gashi nan dai da sauransu.
To Farfesa, ka ce maki 40 akan warewa wayansu abubuwa, ita jarabawa a ware mata 60. Haka tsarin yake ko misali dai ka buga kawai?
Haka tsarin yake, haka tsarin yake, amma wasu jami'o'in ko wasu sassan departments kenan za su iya cewa 70-30. Ina fata ka fahimta.
Haka.
Kuma wato ainihin misali wannan CA din, shi assignment da sauransu, wato yana tabbatar da cewa ba fa kawai tsurar ka zo a yi maka lecture ba ne. Ana so ka samu hanyoyin da za a faɗaɗa fahimtar ka ga karatun. Ana so ka samu hanyoyin da za a ƙara wato tsananta maka don ka ƙara kula da karatun. Don haka sai a ce to za a yi test, sai mutum ya yi karatu. Karatun test ɗin nan da zai yi, kaga wato zai ƙara sa shi ya himmatu tun a tsakiyar zango.
Ba sai an je ƙarshen zango ba.
Ba sai an je ƙarshe ya zo ya yi cin dare ɗaya, wato misali kumburin ciki ba.
Ana kokowa da karatun jarabawa. Wallahi.
Ina fata ka fahimta. Shi kuma assignment amfaninsa yana da yawa. Wato yana taimaka ma yaro ya ma san yadda zai kutsa library ya nemo littattafai da suka dace da tambayar da aka yi masa ta assignment.
Ai ba dan kar mu ja tattaunawa tamu da yawa ba. Shi wannan maganar da kai ta assignment, da ka ba yara assignment yanzu, sai su shiga internet, Wikipedia, abin da ka tambaya shi za su buga. In ya fito sai su kwafo, su buga, su buga, su printing. Sai su haka ake assignment ne, professor?
To kaga an shigo da zamani ne ko haka ba?
Shine,
Wato in malami yana da kula kuma yana da ƙwarewa shi ma, kuma ya zama ya dace da zamaninsa, to duka zai iya wato ainihin misali wato gano in yaro kawai ya je ya kwafo ne ba tare
Ai shi yaro baya ji a ransa cewa ba wai kwafowar ake ba.
A ai ya kamata ai a wancan bayani da na yi na study skill, yau wato kaga to Misali ni bayanan ma duk da na yi na yadda ake koyar da study skill ɗin nan, wato bayanai ne na lokacin da ni na shiga jami'a shekara 32 da suka gabata.
lokacin a koya masa cewa ga yadda ake assignment. Wato duk ba abin da yake wakana.
Amma a yanzu a yanzu ai bayanan study skill, darasin study skill ai ya ƙunshi yanda ma za ka yi research a internet, da in ka yi research a internet yanda za ka wato yi tausiki, wato yadda za ka yi documentation, na fata kana fahimta, da sauransu, duk ya ƙunshi wannan a yanzu bayanan study skills.
Wato dole yanzu ka lura da daga ina za ka ɗauko abin da za ka karanta, Me za ka karanta, me za ka rubuta.
Da sauransu. Wato ana koya ma yaro referencing, ka fahimta, style.
Yadda in ya kwafo abu zai yi ishara zuwa ga inda ya kwafo abin nan.
inda ya kwafo ko inda ya ɗauko ko inda ya ciro, saboda ka san ba kwafa kawai ake yi ba.
Kwafa za ka yi ka karanta, sai ka yi abin da aka saka.
Eh, ƙwarai da gaske. To duk wa'annan yanzu a tsarin sanin makamai da ake karatu ana koyar da su.
ana koyar da su.
Duk da yanzu yaran kafin ma su zo.
Sun iya yadda ake shiga intanet da waye da waye da sauransu.
Ai ba a nan gizo ke saƙa ba, a yadda ake yin assignment din.
Yadda ake assignment din, duk za a koya musu.
A wannan course da ka faɗa.
Course din da aka faɗa.
To Farfesa, an ce gashi an ba da.
Kaga misali, tun kafin intanet dama ana yin ungulu da kan zabo.
Akan yi ungulu da kan zabo.
Eh, shine mutum ije ya samu, ba wani abin da ya canza fa, babu wani abin da ya canza.
Kawai sauƙaƙawa abin yayi.
Eh, sauƙi ne kawai abin yayi. Wato da ai in wanda ya ga daman yayi ungulu da kan zabo, yana iya zuwa library ya ɗauko littafi kawai ya wanka. Ina fata kana fahimta, a matsayin nasa ne, babu wani bambanci da wanda ya buɗe intanet ya samu bayani.
Kawai ya zo ya buga sunansa.
Kawai ya ɗauko ya buga sunansa. Yanzu ma ya fi sauƙi a kama satar wato ilimi ko satar fasaha saboda shigowar intanet fiye da da. Yanzu ai jami'o'i suna da hanyoyi na kama barayin ilimi, domin akwai softwares ko applications da aka yi, ka fahimta ko?
Na'am.
Kamar abin da ake kira turn it out ko turn it in. Ka fahimta?
Yanzu ya koma out din.
To, wato shine in misali yanzu kamar a darajar masters misali, ko ma a darajar undergrad degree na farko, ai a shekarar ƙarshe ai ana buƙatar mutum ya rubuta project, wato kundin bincike na ilimi a fanninsa da yake yin digiri a kai.
To sakamakon digirin da ya gama, yanzu ya samu wani ilimin da shi ma ya iya bincike na musamman.
Ya yi bincike na musamman akan wani maudu'i, ya fito da wasu bayanai sabbi na ilimi. Abin da ake buƙata kenan, wato research, domin a wancan mako mun yi maganar research and development, cewa ana shirya
jami'a ne saboda
Ana shirya, ana horar da yara ne don su samu horo na research.
Bincike.
Bincike na ilimi, domin ta hanyar bincike na ilimi To muhimmiyar ka'ida a research, wato bincike na ilimi, muhimmiyar ka'ida ita ce ka fito da wani ilimi da da babu shi, ko kuma ilimin yana nan amma ka gabatar da shi ta wata fuskar da da ba a fahimce shi ta wannan fuskar ba.
za a samu ci gaba.
Ina fata kana fahimta. Wato shi ne ake kira originality, ya zama na ba wankowa kawai ka yi ba.
Ba wanki ba ne.
Eh, to don haka wato misali in mutum ya je a yanzu, ya je kawai ya ɗauko aikin wani a intanet, ya zo ya yi ungulu da kan zabo.
Sai aka gama wannan aikin da turn it in.
Wato ya zama ya yi hankaka.
Mai da dan wani.
Mai da dan wani naka, ko ba haka ba?
Eh.
To yana zuwa dama ai zai ba da hard copy Da soft copy, ko ba haka ba?
soft copy.
Soft copy shine ko ya bayar a CD Na cikin kwamfuta, ko ya ba da CD ko flash.
Wato soft copy shine rubutaccen abu na cikin kwamfuta. Ko ya email.
Ko ya email. To ana zuwa dama shikenan sai a jefa a wannan, wato misali Turnitin din. Ana jefawa kawai, in dama wani Profesa Michael waye a America ko wani Profesa Abdulrashid waye a Jordan, na fata ka fahimta, ko wani Profesa wato El Misri a Masar ya yi wannan research din, sai mutum kawai ije intanet ya ɗauko ya yi ungulu da kan zabo ko kuma ya yi hankaka da sauransu, ana sawa shikenan kawai sai kaga ta fito da tar, ta fito da waɗanda dama suka yi wannan binciken. Shikenan sai kaga gashi nan An kama ɓarawo.
An kama ɓarawo. Kuma Farfesa, ai waɗansu ma jami'o'in inda aka ci gaba, kai tsaye in ka rubuta assignment ɗin, kai za ka miƙa Turnitin ɗin da kanka.
Eh, to ka gani.
Za ta watsu, in ma babu originality da kai magana, sai ta dama da kayanka ta ce ba za a karɓa ba.
Kwarai da gaske. Ko kuma mujallu da yanzu ake aika musu article da sauransu, in suka ga babu wannan originality din za su abun nan. Kaga mun tafi da nisa.
Mun tafi da nisa. To Farfesa, idan mutum
Amma da so nake mu dire akan bayanin credit din da ake buƙata yaro ya fita da su. Kaga wannan 120 ɗin nan mafi karanci, babu wa'annan abubuwan da na yi bayani na general studies.
Wannan iya zunzurutun abin da ya kai ka ne za ka haɗa 120.
Kwarai kuwa. General studies din kuma wanda na yi bayani ba su ne iyakarsu ba.
Misali ka bayar.
A'a, wato wa'annan su ne za a yi a shekarar farko daga shiga jami'a.
In an shiga ta biyu akwai waɗansu watakila.
Akwai waɗansu general studies din. A tsarin jami'o'in Najeriya akwai dacen A Jami'ar Bayero ta Kano akwai abin da ake kira wato general studies ɗin, courses uku ne. Akwai Foundation of Nigerian Culture, wanda tarihi ne na al'adun al'ummai na Najeriya, kamar Hausawa da Fulani da Yarbawa da Ibo da Nufawa da Ibira da Kanuri da Kare-kare da Jukunawa, ga sunan dai. Ka fahimta, tarihin yadda Najeriya ta zo ta kawwanu har zuwa yau. Sannan kuma akwai Nigerian Government and Economy. Wannan kuma course ne da yake koyar da yadda tarihin siyasa na Najeriya ya kasance, da yadda wato misali tsarin gwamnatin Najeriya yake, da constitution na Najeriya ya tsarinsa yake, da kuma tsarin tattalin arzikin Najeriya, akan wace aƙida aka gina tattalin arzikin Najeriya, da yanayin da tattalin arzikin Najeriya yake, da ƙarfin tattalin arzikin Najeriya, da matsayin tattalin arzikin Najeriya a duniya da sauransu. Sannan kuma akwai Science, Technology and Society, wato kimiyya da rayuwa, kimiyya da fasaha da rayuwa, ko matsayin kimiyya da fasaha a rayuwa. Waɗannan su ne guda uku. To sai ya zamana in mutum ya zo jami'a yana karanta abin da ake kira arts, shine yana yin kamar English ko Hausa ko history ko Islamic studies ko Arabic ko French, ka fahimta ko? Kaga wannan arts yake yi.
Eh, haka.
To sai a tilasta masa ya je ya ɗauko wato misali Science, Technology and Society, don ya zan yana da wani ilmam, wato yana da dan wata 'yar masaniya a game da abin da science take. Wato kamar ka'idar malaman da da suke cewa khuzu min kulli shay'in shay'a wa min shay'in kulla shay. Kai akwai karatun da ka zo, fannin da ka zo, to a fannin da ka zo shi yasa za a baka 120 ɗin nan, credit 120. Ina fata kana fahimta.
Abu ne mai yawa.
Eh, da haka khuzu kulla shay'in minhu. Sai kuma a je a tsarma maka kuma ga sauran fannoni, khuzu min kulli shay'in shay'a. ka dan tsakuro dan wani abu.
Wato duk sauran ka tsakuran
So in mutum ya zo yana arts, to za a tilasta masa ɗaukan guda biyu daga ukun nan wanda ba sa da alaka da abin da ke karantawa. Don haka in dan arts ne, sai a sa shi ya ɗauki Science, Technology and Society. Sannan kuma sai ya ɗauki Nigerian Government and Economy. Kaga zai san wani abu na tsarin siyasa da gwamnati da tattalin arziki, zai san wani abu na science, banda abin da ya sani na arts wanda dama ya shafi tarihi da al'ada. In kuma dan science ne, to sai a sashi ya ɗauko Foundation of Nigerian Culture da kuma wato Nigerian Government and Economy, saboda shi ai harkar science yake yi. Wanda yake medicine misali, ko yake engineering, ka fahimta ko?
Na'am.
Ko yake physics ko chemistry ko biology, yana fama da harkar abubuwa na science. Ba shi da wani ilmam akan abin da ya shafi wato gwamnati da tattalin arziki da tsarin siyasa da waye. To ya kamata ko ya sani.
Ya kamata.
Kuma ya kamata ya san tun da science nan nasa zai je ya yi a al'umma ne, to ya kamata ya san wace al'umma ce, ya al'adar ta take, ya tarihin ta yake da sauransu. Kaga wato duka wannan dan saboda in mutum ya je jami'a ya fito yana da faffaɗar zuciya, yana da wato misali faffaɗar fahimta a yadda rayuwa take da yadda duniya take, ba ya fito kawai kansa a tukunya ba.
Haka ne.
To kaga waɗannan duk wannan dole ne suna cikin ƙarin credit.
Da an ka takata su gaba ɗaya, nawa mutum yake nema ya gama jami'a?
Ƙwarai da gaske. To kuma yanzu saboda kamar da na gaya maka ɗazu, rayuwa ci gaba take yi. Da haka yanzu an shigo da computer studies. Dole sai ka ɗauki wani course na computer 2 credit don a koya maka yadda ake sarrafa computer.
Tunda duniyar ta
Da sauransu. Sannan kuma yanzu an shigo da abin da ake kira entrepreneurship. Shine a koya muku wato hanyoyin dogaro da kai, yadda za ka koyi sana'o'i ko za ka koyi ƙirƙirar sana'o'i. Ba wai a koya maka sana'a ba, ba sana'ar ake koyarwa ba.
Yadda za ka ƙirƙiri kai taka.
Ba wannan kwasa-kwasan ba kamar yadda ake yi ne ta hanyar yaƙi da jahilci, cewa an tara mata an koya musu yadda ake haɗa sabulu, ko ba haka ba, Ko an koya musu yadda ake
To ba wannan za a koya ma mutum ba.
Ai kai so ake ka zama mai tunani.
Ya za ka kirkiro me ya kamata a yi wanda za a jujjuya a samu kuɗin shiga.
Eh, da sauransu. Kuma saboda dambu ya yi wa ba jin miya, kamar yadda ake faɗa a Hausa, ko da ke wasu sun ce a zuba A zuba man da yawa, ko ba haka ba?
A ƙara. Eh.
To amma dai ka san yadda abubuwa suka taho. Ai ka san abin da ake kira lada ladan dan boko, ko?
Haka.
Lokacin da mutum yana jami'a, za a je tun kafin ya gama jami'a, za a je ma'aikatu za su je da appointment letter, suna neman wanda ya yi course iri kaza, ga appointment nan.
Ga kuma mota lada.
Ga kuma mota lada. Shi yasa ake cewa lada ladan dan boko. To yanzu an zo lokacin da yaro zai gama digiri, wani ma sai yi shekara 10 bai samu aiki ba.
Farfesa, lokaci ya riga ya cin mana a wannan shiri na wannan mako. Don haka insha Allahu a kasance da mu a mako mai zuwa, inda za mu dora a wannan tattaunawa da muke da Farfesa Salisu Shehu na Jami'ar Bayero da ke Kano. A madadin shi Farfesa, ni nake cewa mu kasance lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.